Dubun wata mata mai suna Basira Hussaini ta cika a yayin da rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta yi nasarar kama ta akan zargin satan jinjiri ɗan kimanin makonni 6 da haihuwa. Basira Hussaini ta bayyana ta ɗauki jinjirin ne domin ta nuna ma wani da suke nema da shi mai suna Sebiyo Samuel a matsayin nasa ne da suka samu ta hanyar nema. Ta kuma bayyana tsawon kwanaki 9 da ɗaukar jinjirin, manemin nata Sebiyo Samuel ne ke ɗaukar nauyin ba da kuɗi ana siyo mishi madaran jarirai. Basira dai ta bayyana cewa ta sami mafaka ne da jinjirin a gidan wata mata da ta yi mata ƙaryar cewa nema ake a kashe ta saboda ta canza addini.
Na je gidan kakan yaron ne don muna mutunci da ita. Shine sai muka gaisa, sai na ce mata zan je gaida makawata ne ba ta da lafiya. Sai na ce ya yaro? Ta ce lafiya. Na ce da ba zai yi kuka ba da na tafi da shi. Sai ta ce in ba zan daɗe ba ba zai yi kuka ba. Shine sai ta bani yaron, sai na tafi da yaron. Na ɗauka yaron sai na je gidan wannan. Dabaran da na yi, ba wai na ɗauka yaron da niyyar in sace shi ko in cutar da shi ba ne. Na ɗauka ne don in je in ma wannan ƙaryan akan nashi ne don muna nema da shi.
Ke da kika ce kin ɗauki jinjiri ba da niyyar sata ba, idan kika nuna mishi kina nufin menene kenan?
Sai in mai da yaron.
To shi kuma in ya nemi ɗan ɗan nashi fa?
Sai in ce mishi ba gaskiya ba ne.
Kin kai mishi yaron?
Eh, amma da ya amsa jinin shi bai bashi ba, bai yadda ba. Shi ne ma sanadiyan da ya kira yayan ita yarinya mai yaro ɗin, sai hukuma suka kama ni. Wannan na mata ƙarya ne saboda in samu dai kawai ta karɓe ni, don in ba hakan na gaya mata ba za ta karɓe ni ba, ita wanda na je gidanta.
Me kika gaya mata?
Ce mata na yi ana bi na ne, na musulunta, ana son a kashe ni, abin da na gaya mata kenan, amma ban gaya mata maganan na ɗauka yaro ba.
Kuma ba gaskiya ba ne.
Ba gaskiya ba ne.
Kwana 9 da kika ce yaron na hannunku, wannan ɗan ƙaramin jinjiri ya kuke ci da shi?
Kwasta da madara.
Wa yake siya?
Wannan.
To shi bai taɓa cewa ki bashi mama ba?
Yana cewa an bashi nono, hakan nan nake bashi, amma ba ruwa.
Shi ma saurayin nata Sebiyo Samuel da ta kai ma jinjirin a matsayin nashi ya bayyana ƙaddara ce ta kai shi ga amsar jinjirin domin ba aure suka yi ba, ta dai ce mishi jinjirin nashi ne.
Na yi iyakacin bakin ƙoƙarina kamar yadda kake tambaya na, ina tambaye ta har ina kuka da hawaye.
Ka taɓa ganin ta da ciki?
Ban taɓa gani ba, Alhaji. Ƙoƙarin da na yi kenan, ina tambaya ta, ina sake tambayanta, ta ce min sab ita ɗanta ne, ko ba gaskiya ba?
Ɗanta ne ko ɗanku ne?
Ita dai ta ce min dai dana, ni kuma na ce ba nawa ba. Ni ban san da cikin ba. A yi haƙuri a yafe ni.
Kun kai tsawon wani lokaci da ita?
Da muka haɗu da ita din, ta ce za ta je wajen 'yan uwanta waya Abuja. Shine ta dawo da wannan jariri.
ASP Mansur Hassan shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, ya mana ƙarin bayani akan binciken da suka yi akan waɗanda ake zargin.
A tattare da ni wasu bayan Allah ne da ita wannan Basira da shi Samuel, wanda muka samu ƙorafi na kan sata wani jariri da aka yi ɗan sati 6 mai suna Yusuf, wanda ita wannan Basira ta shiga wani gida, gidan da an santa a wannan gida. Bayan sun gama gaisa da kakan wannan yaro, sai ta ce da Allah bari ta dan je nan ge ta ɗauki yaron, irin abin nan in ka je an yi barka ko an yi abin ga haka sai a ɗauki yaro. Ta ce bari ta gewaya wannan gida, bari ta dan je ta dan gaisa da wata nan makwabciyarsu wadda ta santa. Ai gaisa wannan kenan, shikenan aka nemi wannan mata aka rasa har tsawon kwanaki, satuttuka muna ta yi, muna ta bincike, wanda Allah ya ba mu nasara muka kama ta. Ba mun kama ta kuma Allah ya ba mu sa'a muka ceto shi wannan yaro dan sati 6 da aka sace.
Lamarin da ya faru ne a yankin Kujama da ke ƙaramar hukumar Chikun a jihar Kaduna. Kakakin 'yan sandan ya bayyana za su gabatar da waɗanda ake zargin gaban kuliya Manta Sabo. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Dattijo, JKD TV daga Kaduna a Najeriya.